Cewa lalle ne abinda za a siyar ya zamo daidai wa daida, sai da kuɗi da kuɗi, inda iri ɗaya ne dole ne ya zamo daidai wa daida. Yanda wani malami yake faɗa ne, riba na sa'in fin naqadi harim wa misluhu da amu riban in jinsu kullin tawahada. Wa misluhu da amu riba da amu wa injin sahuma, wa injin sahuma qad ta'addada. Wa misluhu da amu wa injin sahuma qad ta'addada. Wa hussa riba faralin, wa hussa riba faralin bi naqadin wa misluhu da amu, da amu riba in jinsu kullun tawahada. Wato ita riban nasa'u tana shiga wa ƙarfe. Bai halatta a bayar da dirhami 10 bisa cewa bara a shiga gida a ɗauko wani dirhami 10 ba a bayar, bai halatta ba, riban nasa'u kenan. To kuma tana shigarwa abinci, amma idan abincin nan ya zamo riba wuyi ne, idan ba riba wuyi ba ne ba ta shiga, wato kuma koda jinsin ya ƙididdiga ko ita riban nasa'u tana shiga, in dai da abin wanda yake riba wuyi ne. Masalan bai halatta a yi musayar shinkafa da dawa ba bisa cewa kai ka bashi kwanan dawa 10 yanzu, shi kuma gobe ka kwanan shinkafa 5 ko kwanan shinkafa 7. To haka bai halatta ba, saboda wannan riba ce ta wato ta nasa'u. Ko da da yadda su bai halatta ba, ko da abincin ya saba jinsi daban-daban ne, kamar wannan ga shinkafa ga dawa, kaga jinsi daban ne, shinkafa jinsin daban, dawa jinsin ta daban. Shine aka ce wa injin sahu ma qad ta'addada. Da riba na sa'in fin naqadi harim wa misluhu da'amun wa injin sahu ma qad ta'addada. Ka haramta riban nasa'u a haramta riban nasa'u a cikin abinci, ko da jinsin nasu ya ƙididdiga, ko da ba jinsi ɗaya ba ne, ko da ba jinsi ɗaya ba ne bai halatta ba. Wa hussa riba faralin bi naqadin, ita ko riba ta faralo ta keɓanta da shigarwa abin da yake ƙarfi, bai halatta a ba da dirhami. Wa misluhu da'amu riban, a misalin wannan da'am abincin wanda riba ke shigarwa in jinsu kullin tawahada, idan ya zamo jinsi ɗaya ne. Amma idan jinsin ya saba wannan ba laifi, ya halatta yanzu yanzu ka ba shi kwanan shinkafa 5 ya baka kwanan dawa 7, ko ya baka kwanan dawa 10 ma, duk wannan ya halatta, amma fa da sharaɗin yanzu yanzu. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hatalafa al-ajnasu fabi'u kaifa shi'tum idza kana yadan biyadin. Idza hatalafa al-ajnasu fabi'u kaifa shi'tum. Idan jinsi ya saba kwa iya siyarwa yadda kuka ga dama, kwa iya siyarwa yadda kuka ga dama. Dan an ce wannan zai ba da kwano 1, wannan ya ba da kwano 2, haka za a yi musanya. To in dai ba irin jinsi ɗaya ba ne haka ya halatta, amma fa iza kana yadan biyadin, idan hannu da hannu ne. Idan za a sami jinkiri, ko da cewa to ban kwano, yanda malamai suka faɗa, ko da ban kwano 5 ɗin na shinkafa in shiga gida in auno ma kwano 7 na dawa ba, to wannan bai halatta ba. Ko in auno ma kwano 10 na masara, to wannan bai halatta ba. Sai dai ka fara shiga ka auno kwanon na masara ko na dawa ka fito da shi, sannan ka karɓi nasa ka bashi na ai hannu da hannu, kana bashi shi ma yana a kai ma kana karɓa. To sannan kuwa idan ya zamo jinsin ya saba ba komai. Amma idan jinsin ɗaya ne wannan bai halatta. Idan jinsi ɗaya ne bai halatta, bai halatta ka bashi dawa wadda take mori kwano 5, ka karɓi ƙaura kwano 7, ko da hannu da hannu ne, tunda duk dawa ce. Duk dawa ce. Amma idan kamar shinkafa ce ko gero, to wannan sai ya halatta idan dai hannu da hannu ne. Amma idan ya zamo iri ɗaya ne, to ta ribar faralun ta shiga.
Ita ribar farlu tana shigarwa abinci, amma in ya zamo iri ɗaya ne. Amma idan ba iri ɗaya ba ne ba ta shigar masa. Amma ita ribar nasa'u tana shigarwa abinci ko da iri daban-daban ne, ko da iri daban-daban ne. Ribar nasa'u tana shigar masa.
Kenan shi ma ko da zai zama kamar dai shinkafa na ce da babban mutum uwar haka. To shi ma akwai falala fifiko a cikin ma ko ba kuma.
Wannan kuma da akwai bato shi ma dai inda a misalsa da fifitawa bai halatta ba, tunda duk jinsi ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Saboda abin da ake hange a nan shine ta yi a fada cikin riba ko kuma a fada cikin caca, cewa ai ba a san to ita wannan ɗin an rage ta ɗin, masala an ce ai tsakuwa ce bambancin, to idan an fidda tsakuwar za ta kai kamar wannan ɗin ko ba za ta kai ba? Kaga ya zama akwai caca kenan. An ce ko sharaɗin abin da za a siyar ko za a siya ya zamo an san shi, an san shi a wajen yawa. To kaga wannan ya zama ba a sani ba kenan, ba a san kwatancin wannan da wancan ɗin da aka karɓa ba. Idan da a ce shi wannan ɗin ya koma kamar wancan. To
وهو الذهب والفضة.
abin da ake kira na ƙado shine zinari da azurfa, zinari da azurfa.
فلا يجوز بيع درهمين بثلاثة.
Ba bai halatta sai da dirhami biyu ba da dirhami uku. Bai halatta a sai da dirhami biyu da dirhami uku.
ولا بيع درهم بدرهم إلى يوم أو ساعة.
Wannan an ce an sai da dirhami biyu da dirhami uku, wacce ce kenan a cikin ribar guda biyu da aka faɗa? Ribar to dai sunan nata ta farulu ce, ribar farulu ce wannan. Haka nan kuma bai halatta a sai da dirhami da wani dirhamin
إلى يوم
amma sai gobe za a karɓa, ko sai nan ma da sa'a ɗaya, ko nan da sa'a ɗaya ne za a samu jinkiri, bai halatta ba.
أو ساعة. نعم.
Kai ka bashi naka dirhamin yanzu, shi kuma sai an jima zai baka nasa. Daidai ne, ba a samu bambanci tsakani ba, amma wannan jinkirin da aka samu shine sabauta haramcin. To ga misali,
مثلا وبيع المرابحة
to wa bai'u farkon magana ne, wa bai'ul murabahati, cinikin murabaha ya halatta.
جائز،
Cinikin murabaha halali ne. Me ma'anan cinikin murabaha? Shine ciniki kan cewa to abin nan ni ne zan siya, na yadda duk 10 zan baka ribar ɗaya ko duk 10 zan baka ribar biyu. Duk 10, duk abin da ka kashe a duk 10 na yadda zan ƙara ma ɗaya ko zan ƙara ma biyu. Shine cinikin murabaha. Na baka riba akan abin da kai ka kashe. Idan misali abin kai a wajenka a 100 yake, na yadda zan siya 110, amma za ka faɗa min yadda duk abin yake fa a wajenka, da yanda ka siyo, da wahalar ɗaukowa, da wahalar ninkewa, da wahalar sa shi a wani abu da sauransu, duk sai ka yi bayani a cinikin murabaha. Idan dai cinikin murabaha ne, dole sai ka yi bayani. To wannan cinikin ya halatta, walakin nan
لكن الأحب
sai dai abin da ya fi soyuwa kada a yi shi. Ai cinikin musawama ya fi daga cinikin murabaha. Ai cinikin tayi ba a faɗi cewa ga yadda abu ya kama ba, ka siya dai yadda ka ga za ka siya, ka taya in na ga zan siyar in siyar ma. To wannan ya fi daga cinikin murabaha, saboda shi cinikin murabaha yana da sharuɗa da yawa, wanda ko kaka ka ɓata da ɗaya daga ciki sai zamo an aikata ɓanna, sai zamo ya bayu zuwa haramcin cinikin. To shi yasa aka ce tunda kula da waɗannan sharuɗan abu ne mai yawa, to a bashi ya fi, amma ba a ce bai halatta ba, ya halatta.
لكثرة البيان على البائع فيه.
Saboda shi ciniki na murabaha akwai bayanai da yawa da ake sauraren shi mai siyarwar yayi, komai sai ya yi bayani a kai. In ma da yawa ya siya ya yanyanka sai ya faɗa, in guda ɗaya ya siya sai ya faɗa, inda kaɗan kaɗan ya tara sai ya faɗa, in ya siya wani da tsada wani da araha wani matsakaicin kuɗi, duk sai bayanin kowanne a ciki. Sannan za a yi magana cewa to gaba ɗaya kuma kaga ya tashi a kaza kenan. Da a ce masalan Raguna ne zai siyan masa, amma a ciki akwai wanda yake ya siya 10,000 10,000, akwai wanda ya siya 15,000, akwai wanda ya siya 5,000 5,000. To dole sai ya masa bayani, ko da haka a fili kansu ɗaya, sai ya masa bayanin cewa a ciki akwai guda 10 ga yanda na siye su, guda 10 ga yanda na siya, guda 10 ga yanda na siya. Ko da kamar kwai ne masalan zai za a yi cinikin na murabaha, dole sai ya bayani. Shi ne dai ake ganin kamar dama ai shi kurkusa yake ma da a ce ai kusan duk ɗaya ne. Kusan abu ne wanda ake ɗaukansa dai haka kamar cewa ai duk kamar kansa ɗaya. To
فربما ينسى ما يضر
da yawa shi mai siyarwar ta ya zamo ya mance, so da yawa yakan iya mance abin da zai cutar da cinikin,
أو يسهو،
ko kuma ya rafkana, yana so ya faɗa sai wani abu ya ɗauke hankalinsa ya zamo bai faɗa ba, ko kuma ya zamo gaba ɗaya ma ya manta ɗin.
فينتقل ذهنه من شيء إلى غيره.
A hankalinsa ya ciru daga wani abin zuwa wani. To shi yasa aka ce shi cinikin na murabaha ba shi ya fi ba, na musawama ya fi daga na murabaha.
ولا يجوز في البيع التدليس،
Tadalisi bai halatta a cikin ciniki, tadalisi haramun ne a cikin ciniki.
وهو كتمان غيب السلعة
Aibi wa huwa kitmanu aibi sil'ati, shine ɓoye aibin sil'a, ya zama sil'arsa tana da aibi, ya ɓoye shi mai siyarwa ga wanda zai siya, to haka bai halatta.
عن المشتري.
Kuma aibin nan ko da ba wanda yake zahiri ne ba, ko da aibin wanda yake ma'anawi ne. Shi yasa aka ce masalan in kamar kaya yake siyarwa haka tufafi, ya zama aka kiransa ya sai kayan wanda yake mamaci, to in zai siyar, mai sayan ya zo dole wajibi ne akan sa ya faɗa masa ai kayan wani ne ya mutu shine na siya zan, saboda so da yawa mutane wasu ba sa son sa kayan wanda yake ya mutu. Kaga wani abu ne wanda yake ma'anawi, ba ba ne wanda yake zahiri, ba wani abu ba ne wanda yake zahiri. Shi tufafi dai kaga dangane da matsayinsa ne ko a zahirance a ƙarfinsa ko dadewarsa ko kyansa yana nan, ko na mamaci ne ko ba ko na wanda yake rayiye ne. To amma zamowar rawukan mutane so da yawa da an ce wannan ai tufafin wanda ya riga ya mutu ne, so da yawa yakan zamo ba son sa suke ba. Aka ce wajibi ne bayani a sannan. Wajibi ne bayani. Duk yanda aka yi dai ya samu sil'a, to in dai ya zamo shi wanda yake zai siya in ya ji haka zai sauya ra'ayi ko ra'ayinsa zai abin nan akan wannan sila, ko ya ga cewa lalle ai ya kamata a ce ta yi araha, to wajibi ne ya faɗa, ba ya ce zai ɓoye ba. To
ويجب على البائع الإخبار بكل شيء.
wajibi ne akan wanda zai sai da kayansa ya ba da labari da komi da ya shafi wannan kayan.
إذا أخبر به المشتري
Da zai zamo shi wannan abin inda ya baiwa mai siye labari da shi,
قلت رغبته،
ragabatuhu, sai kwaɗayinsa sansa a cikin siyan wannan abin ya zamo ya ragu, ba zai so ya siya ba, ko da zai siya amma ba kamar yadda da farko yake sha'awar abin ba.
ويجب عليه أن يبين أنه عقد على كذا ونقد عنه كذا.
A wajibi ne a kansa masalan in zai bayani ya bayyana cewa ga yadda aka yi cinikin, musamman kama a cinikin murabaha, inda zai ciniki na murabaha, to wajibi ne ya faɗa wanda zai siyan cewa abin nan ga yadda aka yi, na siya 100,000 ko na siya dubu dubu ne guda 100 ne, gashi kowanne na siya dubu dubu, amma a ciki 50,000 na fara bayarwa, 50,000 har yau ban bayar ba, ko 50,000 sai da aka kwan 10 ma sannan na bayar, ko kuma a nan take ma na biya. To saboda misalin tayu wanda yake an ɗaga masa ko dan abin ba mai saurin tafiya ba ne, ya kamata shi ko wajibi ne shi wanda zai siya ya san haka, in cewa abin ba mai saurin tafiya ba ne, shi yasa har shi aka yi masa ɗagi mako. So da yawa a kasuwa abu wanda bai saurin tafiya shine aka fi yin ɗagi ga mai siye, ko shine aka fi yin ɗagi ga mai siye, amma abin da ake nema ido rufe wanda wani ma ga kuɗin nasa a hannu amma ya samu ya gagara, Kaga wanda zai siya sai an ɗaga masa zai kawo kuɗin, ai ba kasafai zai samu ba. Shi yasa wajibi ne bayanin irin wannan dan a gane matsayin abin, matsayin karɓuwarsa ga jama'a a sannan shi wanda zai siya ya zama ya san haka.
والله أعلم.
Allah shi ne da sani. To alhamdulillah. Wato shi babin ciniki babi ne muhimmi, saboda so da yawa al'umma sukan ga cewa sun fuskanci matsi ko sun fuskanci tsanani a kasuwanninsu ko a cinikinsu. To amma so da yawa abin da yakan kawo irin wannan bauɗewa a wajen mu'amalarsu daga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata al'umma da zai zama a wajen mu'amalarta ta manta da ya Allah ya ce ta mu'amalar. Abu ne mai sauƙi, duk dabarar da take, duk ƙoƙarin da take yi, ya zama mu'amalar Allah ya zama ya saukan mata da rashin tafiyar mu'amalar, ko a saukan mata da rashin albarka a cikin mu'amala. Shi yasa da malamai suke cewa ai duk wanda bai san babun buyu'a ba, ba a barin sa ya rumfa a kasuwa. Duk wanda bai san babun ciniki ba, ba a yadda ya rumfa a kasuwa, saboda kai ya zo ya shafa wa kasuwan ma, kai ya zo ya yi wata mu'amala wadda sababin wannan mu'amalar Allah zai ɗauke albarka daga kasuwar. To shi yasa yake ashe babin ciniki saninsa yake muhimmi, yake wajibi akan musulmi. To
Wanda kawai masu canjin sabbin kuɗi haka nan aka je a ce kamar da 1000 aka ɗauki ₦50.
Eh, a bai ai gashi an faɗa, ai shine riba.
Shi wannan ya halatta?
Kai ko da ai ka san dama ai an san a hankalce cewa shi mutum ba zai yadda daman yi ƙarin ba in ba dan yana hangen wani abu ba, amma cewa kai to ko ya hangi wannan abin da kai ya yadda. Eh, ka san da cewa ai dan yana dan suna sababbi, ai ba komai dan an yi ƙari, ai ba za a tsaya hanawa ba. Da sai hankala abin ga fahimtar mutane ko ga hankalinsu. To amma hangen cewa hankalin nasu ko fahimtar tasu za ta iya kai su ga siɓanna, shi yasa aka ce a bari. Kada a yi. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba. Duk wannan riba ne, cewa sababbi ne bai sabauta cewa a ƙara ba. Ai kaga ita kanta hukuma ai bata taɓa yi ta ce sai an yi ƙari don sabo ba ne. A hukumance a iyaka ilimin su sun san ba daidai ba ne, ko da su to ballantana su da da suka ce masu ilimin ba daga wajen ba na Allah ba ne, na duniyan ne kawai, amma sun san ba daidai ba ne, shi yasa ba su taɓa ɗorawa ba, ba su taɓa ɗorawa ba. To ballantana kai kuma da kake ganin kana bisa wani turba ce, kana bisa wata turba ce ta Allah, ai kaga bai kamata ba kenan ko. To Bismillahir rahmanir rahim. Na 10 a cikin hukuncin gado. Wato shi ilimin gado ilimi ne mai girma, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewa ya ce ta'allamul qur'ana wa allimuhu nasa wa ta'allamul fara'ira wa allimuha nisful ilmi. Ku yi ƙoƙarin koyon qur'ani, ku tsaya kuma ku koya wa mutane qur'ani, kuma ku yi ƙoƙari ku koyi yanda ake raban gado, kuma ku koyar da haka ga mutane, domin haka rabin ilimi ne. Ilimin gado rabi ne a ilimi. A wani hadisi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'allamul qur'ana wa allimuhu an-nasa wa ta'allamul fara'id wa allimuha an-nasa fa innaha nisful ilmi wa innahu awwalu ilmin yunsa fi ummati. Ku koyi sanin qur'ani, ku tsaya ku koya wa mutane. Ku koyi sanin ilimin gado, ku tsaya ku koya wa mutane, domin shi ilimin gado rabin ilimi ne, kuma shi ne farkon ilimin da za a fara mantawa da shi a cikin al'ummata. Shi yasa farala da yawa ta zo a cikin koyon ilimin gado, an faɗi farala da yawa. Malamai wato suka yi saɓani tsakaninsu a cikin abin da ake nufi da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ilimin gado rabin ilimi ne. Ma'abuta salama dai suka ce to mu mun ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, mun yi imani da abin da ya faɗa.
Amma mu sanya aka yi ilimin gado ya zama rabin ilimi, wannan ya fi ƙarfinmu. Mu dai mun yarda da haka, mun imani da shi, yanda annabi ya ce rabin ilimin ne, to rabin ilimin ne. Amma ya aka ya zama haka, to wannan ya fi ƙarfinmu. Ma'abuta tawili ko sai suka ce ai abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin gado rabin ilimi ne, saboda shi ɗan adam yana da hali biyu, da halin rayuwarsa da kuma halin mutuwarsa. To a halin rayuwarsa duk sauran ilimai sun rataye da shi, kamar ilimin tsarki, ilimin tauhidi, ilimin sallah, zakka, azumi, haji, aure, ciniki da sauransu, duk wannan sun rataye da shi ne halin yana da rai. Ba duk wannan ciki ba wanda ake bayan mutuwa. Ba magana cewa mutum ya tsarki ko magana tauhidi ko magana sallah ko azumi ko zakka ko haji, duk wannan bayan mutuwa sun tashi. Abin da ya rage sai magana gado kawai. Suka ce to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ilimin gado rabin ilimi ne, duban da cewa ai halayen mutum biyu ne, hali ɗaya sauran ilimai duk sun rataye da shi, hali ɗaya ko ilimin gado ne kawai ya rataye da shi, shi yasa shi sai ya zamo rabin ilimi. To malamai suke cewa shi ɗan adam wato wanda yake ya mutu, haƙoƙin da suke rataye da shi iri biyu ne. Akwai wasu haƙoƙin wanda yake sun rataye da shi tun yana da rai, tun yana da rai ma wannan haƙoƙin sun rataye da shi, ko da yake gashi yanzu ya mutu amma suna nan dai a kansa. Shi ne ake cewa haƙƙi sabiti qablal mauti, haƙƙi sabiti qablal mauti kenan. Akwai kuma wasu wanda haƙoƙin wanda ba sa rataya da shi sai bayan mutuwa, shine ake cewa haƙƙi sabiti ba'adal mauti, haƙƙi wanda yake ya tabbata bayan amma mutuwa, kafin mutum ya mutu ba sa kansa, wannan ko yana suna nan a kansa tun kafin ya mutu. To su waɗanda yake sabiti qablal mauti wanda yake sun tabbata tun kafin mutuwa iri biyu ne. Na farko haƙƙi wanda yake ya rataya da wani abu da shi mutum yake da shi, shine duk wani bashi wanda ya wanda yake ya ba da jingina. To wannan bashin da ake bin sa kaga ya rataye da jinginar da ya bayar ne. Akwai kuma haƙƙi wanda yake ya rataye da shi kansa, shine duk wani bashi da ya wanda bai ba da jingina ba, wannan ya rataye da shi kansa. Haƙƙi sabiti ba'dal mautu ko akwai haƙƙi wanda yake ya rataye da shi kansa mamacin, shine kamar maganar cewa idan ba a sami wanda za su haƙa masa kabari don Allah ba a biya a dukiyarsa, da cewa a sai masa likafani, da cewa in ma ba a samu wanda za su ɗauke shi kai shi makabarta don Allah ba a biya wanda za su kai shi. To duk wannan haƙƙi ne wanda yake ya rataye da shi kansa mamaci, domin shi za a yi wa ba wani ba. Akwai kuma haƙƙi wanda yake ya rataya da dukiyarsa ihtiyaran, wato ya rataye da dukiyarsa don shi kansa yana son haka. Idan da zai ce baya so da sai zamo bai rataya ba. Shi ne abin da ya wasiya da shi, wato wasiya duk da ya to wannan ta rataya ne da dukiyarsa ihtiyaran bisa zaɓin shi kansa. Domin duk wata wasiya da bawaye in ya dawo ya ce ya fasa ma kafin ya mutu, shi kenan ta tashi. Amma in ya mutu tana nan bai ce ya fasa ba, za a zartar da ita daga sulusun dukiyarsa, ko magada sun yadda ko ba su yadda ba. In ko ta haura sulusi, to wannan abin da yake haura sulusi wannan sai in sun yadda. Idan misali ya wasiya cewa in ya mutu a ba wani naira 100,000 masalan, shi kuma sai ya mutu ya bar abin da yake ya kai 300,000, wannan dole a zartar da wasiyar tasa, tunda abin da ya wasiyar a ciki bai haura sulusun dukiyarsa ba, bai haura ɗaya bisa ukun dukiyarsa ba, dole a zartar ko da magada sun ce ba su yarda ba. Amma idan da misali zai wasiya ce a ba wani 500,000 a dukiyarsa, shi kuma duk da ya mutu gaba ɗayan abin da ya bari kimarsa gaba ɗaya bai haura miliyan ba, a sannan sai in magada sun yarda. In ba su yarda ba sai dai a ba da sulusun dukiyarsa kawai a wannan wasiyar tasa. To wannan shine haƙƙi wanda yake ya rataye da dukiyarsa ihtiyaran dan zaɓin kansa. Akwai kuma haƙƙi wanda yake ya rataye da dukiyarsa irɗirara dole, wanda ba shi da wata magana a kai, ko ya ce ba ya so dole haka za a yi, shine gado. Gado wannan ya rataye da abin da ya saura a dukiyarsa, ko ya ce baya so, da zai ce shi in ya mutu wani magajinsa ne, amma shi bai yarda a ba shi gadonsa ba, a tsarin shari'a ta musulunci haka ba zai yiwu ba.
Haka ba zai yiwu ba, bai samu ya ce ai wani ɗana na mutu kakku ba shi gado na ba, a'a. In ma yana da wata da'awa a kai, sai dai ce ko ba ɗansa ba ne, ya kawo shaidu da za su tabbatar da cewa ba ɗansa ba ne, sannan ya tashi daga zamowar ɗansa. Amma muddin yana ɗansa dole ya gaje shi, in dai ya cika duk sharuɗan ai gada, ya zama masalan musulmi ne, ɗa ne ba bawa ba, musulmi ne ba kafiri ba, ai ya cika sharuɗan gado, ya zama an tabbatar da cewa yana nan raye bayan mutuwar shi wannan wanda zai gada, ai zai gaje shi ko shi ya ce bai yadda ba. To wannan su ne haƙoƙin da suke rataya da mutum. Shine wani yake cewa in imru'un qad qaddara manuna kutina summa udiyad diyuna wa ba'da zatuna fazul wasiyya wa yaqul miras fil baqiyya. In imru'un qad qaddara manuna, idan mutum an kaddara masa mutuwa, to farko abin da za a fara yi a dukiyarsa kufina, a fare masa likafani da sauran wahalce-wahalcen binne shi. Amma malamai suka ce wannan inda ake farawa da shi in ya zamo bai ciwo bashi wanda yake ya ba da jingina ba. Amma in ya ciwo bashi wanda yake ya ba da jingina a ciki, to wannan farkon abin da za a fara yi shine a karɓo jinginan nan, a biya bashin a karɓo jinginan. Saboda yanda aka sani ga al'ada koyaushe bashi bai kai abin da ake bayarwa jingina a ciki ba. Idan mutum zai ba da jinginar abin 100,000, to sai dai ya ciwo 50,000 ko 80,000, amma ba wanda zai karɓi jinginar 100,000 ya ba da 150,000. Ba wanda zai karɓi abin da kimarsa bai fice 100,000 ya ce zai ba da bashin 150,000 ba. Ga al'ada sai dai mutum ya karɓi abin 100,000 ya ba da bashin 50,000. To shi yasa aka ce to in ya zama ya yi bashi wanda yake ya ba da jingina, to wannan jingina ita ce farkon abin karɓowa. Sannan bayan nan sai maganar likafani da sauran wahalce-wahalcen binne shi idan ya zama ba samu wanda za su yi don Allah ba. Sannan bayan nan kuma sai biyan bashi wanda ba jingina. Sannan bayan nan kuma sai a duba idan ya yi wasiya, to a zartar da wasiyan nan a sulusun abin da ya saura, a sulusun abin da ya saura daga dukiyarsa. Sannan kuma bayan nan sai magada. Wato su magada su ne na ƙarshe a wajen isna. Sai bayan an zartar da wasiya daga sulusun dukiya inda ya yi wasiya, sannan ne kuma za a koma maganar magada, abin da ya saura a dubi magada. To
الوارثون من الرجال 10.
masu gado a maza 10 ne, magada maza 10 ne, amma wannan wato bisa takaitawa ne, alal ihtisari, in an tsaya shimfiɗa su 15 ne, magada maza 15 ne bisa shimfiɗawa.
الابن.
Na farko ɗa.
وابنه.
Na biyu ɗansa.
وإن سفل.
Ko da ɗan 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 nan zai ƙasƙanta, zai zamo na ƙasan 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 ƙasa ne. Shi yasa malamai sukan yi misali, ko da dai misalin kamar ba cikakke ba ne, amma sukan kawo shi cewa takadiri da a ce annabi Adam yana nan a yanzu a raye, to sai kuma ɗaya daga cikinmu yana nan, amma duk waɗanda suke tsakanin annabi Adam ɗin da shi wannan babu su, sai shi wannan ɗin. Wato duk wanda suke tsakaninsu daga shi ubansa wanda ya haife shi har zuwa wanda ya biyo ta kansa ya sadu da annabi Adam duk babu su. To aka ce idan masalan annabi Adam ya mutu, sai shi wannan a ce yana da haƙƙin ya gaje shi, ban da cewa an ce na hannu ma'ashiral anbiya'i la nurasu, mu jama'ar annabawa ba a gadon mu, sai a ce ai sai ya gaje shi tun da ɗa ne. To a ƙyale shi a nan, ƙyale shi a nan, malam bismillah bismillah. To shi yasa shi ɗa ko da ɗan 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 ɗa ne ma a ko da ɗan ɗan ɗa ne wato zai gado. Bismillah bismillah bismillah, to Allah, to Allah, bismillah, to Allah, bismillah. To ko da ɗan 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 ɗa ne, duk nisansa da mamaci, in dai ya zamo a zuriyarsa yake, in dai ba na tsakanin, to zai gaje shi. In dai ya zamo duk tsakaninsu maza ne, mace bata shiga ba, amma mace na shiga, to ɗan mace fa baya gado, ɗan ya mace wannan baya gado. To
والأب.
haka nan na uku daga magada maza uba.
والجد.
Na huɗu kaka uban uba, kaka uban uba banda uban uwa, uban uwa baya gado. Shi uban uwa wato ya huta, baya gado ba kuma a gadonsa. Kaga ɗan yarsa ba zai gaje shi ba, balle yar yarsa, amma ahan kaka uban uba shi yake gado.
Shi yake gado, shi ma kuma a gaje shi.
وإن علا.
Ko da kakan nan ya ɗaukaka, ko da kakan ya ɗaukaka, ko da uban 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 uba ne, to dai zai gado. To
والأخ مطلقا.
wal'ahu da kan bisa wawaitawa, wato ɗan uwan shaƙiƙi ne ko li'abbi ko lu'ummi, shine ma'anar idlaqin. Sun haɗa uwa da uba ne da shi wanda ya mutum, ko ko uba kawai suka haɗa, ko ko uwa kawai suka haɗa, to duk dai ‘yan uwa suna gado.
وابن الأخ.
Da kuma ɗan ɗan uwa da ɗan ɗan uwa shaƙiƙi
ابن الأخ الشقيق أو لأبي.
ko kuma ɗan ɗan uwa li'abbi. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi yana gado, ɗan ɗan uwa li'abbi ma yana gado, ɗan ɗan uwa lu'ummi ne ba zai gado ba.
وإن بعد.
Ko da ɗan ɗan uwan ko ya yi nisa, ko da ɗan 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 uwa ne, inda shi dai a can kakansa sun haɗu da wannan wanda ya mutu, sun haɗa uwa da uba ko sun haɗa uba kawai, to zai gaje shi. To haka nan kuma haka nan ammi ɗan uwan uba kenan wanda yake shaƙiƙi, wanda da uban wanda ya mutun da shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to shi ma yana gado, shi ne ammi shaƙiƙi kenan.
ولا عم. عم الشقيق أو للأب.
Hakanan ammi li'abbi ma, wanda da uban wanda ya mutu da shi ubansu ɗaya kawai amma ba uwarsu ɗaya ba, to shi ma dai zai gado.
وابنه.
Hakanan ɗan ammi shaƙiƙi ko ɗan ammi li'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi yana gado, ɗan ammi li'abbi ma yana gado.
وإن علا.
Ko da ya ɗaukaka, ko da ɗan ammin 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 ammi ne can sama yake, to duk dai zai gado. To haka nan miji yana gado, miji yana gado.
والزوج. ومولى النعمة.
Haka nan ni'imati wa maulan ni'imati, haka nan mai sawa nawa na ni'ima, wato wanda ya yanta bawansa. To idan wanda aka yanta din ya mutu ba shi da magaji, ba shi da magaji, to wannan wanda ya yanta shi din sai ya gaje shi. Ko kuma ya zamo yana da magada amma ba su cinye duk dukiya ba, wani abu ya saura, to shi ma sai ya gaji abin da ya saura. Shi ne ake cewa magada maza bisa shimfiɗawa 15 ne: ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, uban uba, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li'abi, miji, masawani namiji, su ne 15. Ga 10 nan ga 5 nan, sun zama 15 kenan magada maza. To
Kana cikin malamin mai ƙarfi da ta taɓa
na? Ɗayan cikin tafsili kenan, su 15 ne bisa tafsili, bisa basdi.
وهو المعتق.
Shi ne wanda ya ‘yanta, shi maula ana sakinsa bisa wanda aka ‘yanta ko wanda ya ‘yanta. Da wanda ya ‘yanci, da wanda aka ‘yanta duk maula ne. Amma an ce maulan ni'imati to ya nuna wanda ya ‘yancin ne. Amma zarar lafazin maula a iya sakinsa akan kowane ɗaya daga ciki. Shi lafazin maula dama yana da ma'anoni wajen 21 ma ko wannan biyu ne a ciki. Ana sakin maula kan miji, ana sakin maula kan ɗan ami, ana sakin maula bisa mai taimakawa, ana sakin maula bisa ubangiji, ana sakin maula bisa ɗan uwa.
والوارثات من النساء
Magada mata bakwai ne bisa takaitawa, bisa shimfiɗawa ko su 10 ne.
البنت.
Na farko ‘yar tsatso, ta biyu ‘yar ɗa, ko da ta ƙasƙanta, ko da ‘yar ɗan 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 ɗa ce, to dai za ta yi gado duk nisan tsakaninta da mamacin, inda ya zamo duk na tsakanin babu su, ba kuma wani wanda yake daidai da su da ya rage, to shi ma za ta yi gado inda ya duk dai tsakaninta da mamacin ya zamo maza ne, ba mace ba, ba mace ko ɗaya da ta shiga tsakani.
وبنت الابن.
Na? Eh, ita ma nisfi ne da ita, inda ba wanda za su hana ta ba. To haka nan kuma na uwa, uwa ma tana gado.
والأم. والجدة.
Hakanan kaka uwar uwa ake nufi, uwar uba ma ta shiga, kaka uwar uba ma tana gado, amma ita uwar uwa ita ce gaba da ita a wajen gado.
وإن علت.
Ko da ta ɗaukaka, ko da uwar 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 uwa ce, ko kuma uwar uban uban uba ce dai, za ta yi gado. To Haka nan ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya.
والأخت.
Wal utu shaqiqatu, haka nan ‘yar uwa shaƙiƙiya ko lil abawai nesa. To wal utu, haka nan ‘yar uwa tana gado ko shaƙiƙiya ce ko li'abbiya ko li'ummiya. Haka nan mace tana gado, mata aure. Haka nan kuma mai sawanawa ta ni'ima wadda ta ‘yanta bawanta ko baiwarta, idan zama bawan wanda aka ‘yantan ya mutu bai da magaji, to wannan wanda ya ‘yantan sai ya gada, sai ya gado. In kuma yana da magaji amma ya zama magadan ba su cinye duk dukiya ba, to shi wannan sai ya gaji abin da ya saura. Shi ne ake cewa wato su magada mata su bakwai ne bisa takaitawa, bisa shimfiɗawa ko su 10. Ya, yadda, uwa, kaka uwar uwa, kaka uwar uba, yar uwa shaƙiƙiya, yar uwa li'abbiya, yar uwa li'ummiya, sai mace mata aure, sai masawaniya mace. Wayannan su ne magada mata su 10, magada maza 15, magada mata guda 10. Sun zama an haɗa gaba ɗaya 25 ne, gaba ɗayansu 25 ne. Kuma tsarin yadda suke yin gado iri huɗu ne, iri huɗu ne. Su wa'annan 25 ɗin nan sun kasu gida huɗu. A cikinsu akwai wanda su gadonsu da asirci kawai suke yi. Ma'anar yin gado da asirci, za su gaje baki ɗayan dukiya idan ba wani sai ɗaya daga cikinsu, to shi wannan ɗin zai gaje baki ɗayan dukiya. Idan kuma akwai wani magajin, to sai a fara sallamar wancan magajin, abin da ya saura shi mai gado da asirci ya gada. Su wannan masu gado da asircin kawai su 12 ne. Akwai masu gado kuma da farilla kawai. Masu gado nan da farilla kawai su tara ne, wato su ne wanda yake akwai iyaka abin da aka ce shi za su gada, ko da su kaɗai ne iyaka abin da za su gada kenan. Akwai kuma masu gado da farilla wani lokacin su da asirci, su kuma su biyu ne kawai. Akwai masu gado da farilla wani lokacin su da asirci, wani lokacin ma su haɗa yin gadon iri biyu, su da farilla da asircin gaba ɗaya a matsala ɗaya. To masu gadon da asircin su 12 akwai ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abi, masawani namiji, masawaniya mace. Su ne 12. Ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abi, masawani namiji, masawaniya mace. A cikin su 12 guda ɗaya ce mace, ita ce masawaniya mace, amma duk sauran 11 maza ne. Kuma su wannan masu gadon nan haka akwai wani tsari na gadon su. Kowanne wanda aka fara ambato to ya kori duk na sama da shi. Idan akwai ɗaɗin nan ya kori duk wa'annan, duk wa'annan ba za su yi gado ba in dai akwai ɗa. In ba ɗa, in akwai ɗan ɗa to ya kori wa'annan. In ba ɗan ɗa, in akwai ɗan uwa shaƙiƙi ya kori duk na sama da shi. In ba ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi ya kori wa'annan na sama da shi. In ba ɗan uwa la'abi sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, shi kuma ya kori na sama da shi. In ba ɗan ɗan uwa shaƙiƙi sai ɗan ɗan uwa la'abi, shi ma ya kori na sama da shi. In ba ɗan ɗan uwa li'abi sai ammi shaƙiƙi, shi ma ya kori na sama da shi. Haka in shi ma babu, in akwai ammi li'abi ya kori na sama da shi. In babu shi, in akwai ɗan ammi shaƙiƙi ya kori na sama da shi. In ba shi sai ɗan ammi li'abi, shi ma ya kori na sama da shi. Shi kuma wannan in ba shi ɗan ammi li'abi to sai masawani namiji ko masawaniya mace. Dama an ce su gadon su sai in ba wani mai gado sannan za su. Wannan goman duk sun kore su. Haka ma bayan goman nan akwai guda biyu a nan da suke korar su. Shi yasa akwai mutum 12 da suke korar su daga gado gaba ɗaya, shi mai yantawa. To masu gado da farilla ko kawai su tara ne. Akwai ya, yadda, uwa, kaka uwar uwa, kaka uwar uba, lu'ummi namiji, lu'ummiya mace, miji, mata aure. Su wannan guda tara ne masu gado da farilla kawai. Ya, ya tsatso, ko yadda, uwa, kaka uwar uwa, kaka uwar uba, lu'ummi namiji, lu'ummiya mace, wato ɗan uwa lu'ummi wanda uwa suka hada da mamacin, sai kuma ƴan uwa lu'ummiya wadda uwa kawai suka hada da mamacin, sai kuma miji, sai mace mata aure. To wayannan suna gado da farilla ne kawai. Akwai kuma masu gado da asirci wani lokacin su da farilla, shine ƴan uwa shaƙiƙiya da ƴan uwa li'abbiya. Su wannan suna gado da asirci, amma inda suke gadon da asirci sai in akwai ƴan tsatso ko akwai ƴan ɗa.
Sannan ne sai su koma sauraron abin da aka ci aka rage za su gada. Amma ba haka ba za su yi gado da farilla, za su yi gado ne da farilla. Masu gado da asirci wani lokacin da farilla, wani lokacin masu haɗa gadon da iri biyu, shine uba da kaka uban uba, su 25 ɗin kenan. Uba yana gado da asirci idan ba ɗa ba ɗan ɗa ba ya ba ɗan ɗa, sai ya gado da asirci kai tsaye, ya tsaya sauraron in an sallami sauran magada, shi abin da ya saura ya ɗauka. Tunda dai a sannan wato ba wani mai cin dukiya da yawa, karkari a ce an bar shi da miji, to ko da da miji aka bar shi dai da uwa, dole akwai abin da zai gada mai kauri, zai gaji sulusi ne na dukiyar. Ya zama ba ma ya yarsa ce ta mutu, ita kuma ba ta da ɗa, ta bar shi da miji, ya zama kuma ma tana da uwa, ita yar tasa tana da uwa. Ala kulli halin zai gaji sulusun dukiya amma da asirci, da asirci. Dan za a raba dukiya shida, a ba miji kashi uku, rabi kenan, ita uwa kuma a bata kashi ɗaya kawai, shi ko ya ɗau kashi biyu. To akwai inda yake kuma zai iya gado da farilla da asirci, ya kuma da asircin gaba ɗaya a matsala ɗaya, shine inda yake an bashi da kamar ƴar tsatso ko ƴar ɗa. Ga irin wannan halin, saboda ka abu ya ƙure masa, sai a ce to tun farko a fara raba dukiya shida a bashi kashi ɗaya, sannan kuma duk sauran magada kowa a bashi abin da zai gada. Duk wanda zai gado sai a ce to a bashi abin da zai gada. Bayan an gama basu, in wani abu ya saura sai uba ya ɗauke. Ya yi gado da farilla kenan, ya yi da asirci. Kamar masalan mace ce ta mutu ta bar ubanta, ta bar ‘yarta ta tsatso guda ɗaya. To a nan masalan aka raba dukiya shida, da farko uba za a bashi ɗaya farilla, ya yi gado da farilla sudusi, ya za a bata rabi uku, to sauran guda biyun nan sai uba ya dawo ya ɗauke. To amma misalin idan ya zama kama a wannan matsala kuma ita wadda ta mutu ko kuma wanda ya mutu ma ko namiji ne, ya bar yarsa ce ta tsatso guda ɗaya, ga ‘yar ɗansa ga kuma uba, shi ma dai za a raba dukiya shida ne, za a fara ba uba ɗaya, sannan ita ‘yar ɗa a bata ita ma ɗaya sudusi, tunda sudusi take gado tare da ‘yar tsatso. To ‘yar tsatso a bata rabi uku, to sauran ɗaya ne ya saura, yanzu sai uba ya ɗauki. Abin da yasa ake cewa koyaushe a fara bashi sudusin nan don ta iya ƙurewa, ya zama in an ce ya tsaya ya saurari abin da ya saura ya ɗauka, sai ya zama ba abin da zai saura. Saboda idan matsalan kama a wannan matsalar mace ce ta mutu ta bar mijinta yana neman rubi'i gidan huɗu, ta bar ‘ya'yanta biyu mata suna neman sulsani gidan biyu, gidan uku, ta bar ubanta kuma, to a nan matsalan shi uban za a ce yana neman sulusi gidan shida, uku da shida za a ce ta dahuli, sai huɗu da shida ta wafiki da nisfi, ko a ɗau nisfin huɗu a bigi shida, ko nisfin shida a bigi huɗu, bau biyu ko jada biyu 12. Don an raba 12, shi uba sai a fara masa adalci tun farko, a fara bashi sudusinsa biyu tukun, ya'yan tsatso a ba su sulsani takwas. To a miji abin da yake nema rubi'i, rubi'i 12 ko uku ne, yanzu abin da ya saura ma biyu ne kawai, to sai a masa aulin ɗaya a bashi uku. Yanzu shi uba da cewa aka yi haƙura duk abin da sai saura zai samu, ya zama shi ba za ba shi da farko ba, to miji za a ba uku, saura ɗaya tak, sai ya zama shi uba ya tashi da ɗaya kawai. In ma kamar misali kuma bayan shi akwai uwa, ga 'yan tsatsan nan biyu mata ga kuma shi miji, sai ya zama ba ma abin da zai saura, domin ita kanta uwa sai an yi aure za ta samu sudusinta, sai ya zama uba ya faɗi kenan, shi ko uba ba yanda za a yi ya faɗi. To shi yasa aka ce shi uba in abu ya ƙure a fara cewa a bashi sudusinsa, sannan kuma ya tsaya sauraro, in wani abu ya saura ya ɗauka, in bai saura ba ya tsira da na bakinsa, ya tsira da abin da ya samu. To shi yasa wato magadan nan hawa irin gadon da suke iri huɗu ne: masu gado da asirci kawai 12, masu gado da farilla kawai tara, masu gado da asirci wani lokacin da farilla Ko da farilla wani lokacin da asirci su biyu, masu gado da asirci wani lokacin da farilla wani lokacin su tara tsakaninsu su ma su biyu, ya zama su 10, su 25 ɗin da kenan sun dawo. Su wa'annan gaba ɗaya masu gadon nan da farilla duk mata ne in banda guda biyu, duk mata ne in banda guda biyu, in banda lu'ummi namiji da kuma miji, su ne kawai maza, amma sauran guda bakwan duk mata ne: ya, ya tsatso, ya ɗa, yar uwa shaƙi, ya tsatso, yar ɗa, uwa, kaka uwar uwa, kaka uwar uba, a lu'ummiya mace, mata aure. Su guda bakwan nan duk mata ne, guda biyu ne a cikinsu suke maza, shine da ɗan uwa lu'ummi, lu'ummi namiji, sai kuma miji. Su kuma waɗannan su duk guda biyun mata ne, yar uwa shaƙiƙiya, yar uwa la'abiya. Yanzu a mazan tunda nan mun sami 11, nan ga guda biyu, muna da 13, saura biyu su ne na nan ɗin kenan, uba da kaka uban uba. To su kuma matan mun samu bakwai a nan, ga guda biyu nan, tara, ga ɗaya nan, goman kenan, 25 ɗin kenan. Maza 15, mata guda 10. To
ومن عدا هؤلاء
wanda yawan ci wa'annan
كأبي الأم
kamar uban uwa, kaka na wajen uwa, kaka namiji na wajen uwa,
وابن الأخت،
ko kuma ɗan ‘yar uwa, ko da ‘yar uwar shaƙiƙiya ce, ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mamacin, amma mace ce, to ɗanta
وهو من ذوي الأرحام،
wannan yana daga ma'abota zumunci wanda ba sa gado,
لا يرث شيئا.
ba zai gaji kome ba, ba zai gaji kome ba. To alhamdulillah. Wato su a zawal arhami ɗin nan akwai wanda su ba sa gado amma kuma za a gaje su. Su tayi a gaje su, amma su ba za su yi gado ba. Kamar misali amma ‘yar uwan uba, tunda magana da ake na ɗan uwan uba namiji aka faɗa, amma ba a faɗi ‘yar uwan uba ba. ‘Yar uwan uba ba ta gado, amma ita ta yi a gaje ta, saboda ɗan ɗan uwanta, ai ɗan ɗan uwa yana gado. Idan ita da uban wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yanzu idan ta mutu, shi wannan ɗin ya zamo ɗan ɗan uwanta ne shaƙiƙi. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ko ai yana gado, ta gaje ta, amma ita ba za ta gaje shi ba. Ɗan amma shaƙiƙiya ko li'abiya ba sa gado, amma su tayu a gaje su. Su tayu a gaje su. To akwai wanda kuma shi zai yi ya gada amma shi ba za a gada ba. A ciki akwai wanda yake gadon shi ba a gadonsa.
Kamar wannan
Wanne?
ɗan nan da ita da uwa uban wancan
Uwarsu ɗaya uwa ɗaya, ai daman shi ammi ko da namiji ne li'ummi baya gado, balle mace. Kuma ita ma ba ɗan ammi shaƙiƙi ko ɗan ammi li'abi shine yake gado, ɗan ammi li'ummi baya gado, haka nan ɗan ɗan uwa li'ummi baya.